Sunna bi tashri', sunna ta tsayu da wasu shari'a wadda Qur'ani bai ambace su ba. Akwai tsare-tsare na addini da hukunce-hukunce wadda sun Alƙur'ani bai ambace su ba, sunna ta zo da shi. Shine istiqlalus sunna bi tashri'. Bisa wanda bai da sunna ba kenan ba zai iya aikata wancan abubuwan ba. Domin hatta sallar gawa sunna ce ta istiqlal da ita, dan Qur'ani bai ambace ta ba. Wankan gawa Qur'ani bai ambace shi ba, ko ba haka ba ne? Bai ambace shi ba. Sigar ɗaura aure Qur'ani bai ambace ta ba, ko ba haka ba? Hatta kalmar wali Alqur'ani bai ambace shi ƙarara ba, mubaham ne, mubaham ne, mubaham ne. Kalmar shaidu a aure Qur'ani bai ambace shi ba, sunna ce ta ambata, sunna ce ta ambata. Duk waɗannan al'amuran baki ɗaya suna nan da yawa. Wa qad tastaqillu sunna bi tashri'i ahyana, wani lokacin sunna tana kaɗaituwa da shar'anta shari'a ita kaɗai ba tare da littafin Allah ba. Wa zalika ka tahrimul jam'i bainal mar'ati wa ammatiha, kamar haramta mutum ya haɗa mace da amminta a zaman aure ɗaya. Kana aure da mace, ƙanwar mahaifinta ta fito ka aure ta, a'a, sai nan da ka saki wannan ko wannan ta mutu. Ba za ka haɗa ta da ƴar uwan mahaifinta aure ba, su zama kai kake aure da su baki ɗaya a lokaci ɗaya, a'a, suna ce ta zo da wannan. Au kalatiha, ko ƴar uwar mahaifiyarta. Ba za kana aure da mace ka auro ƴar wato ka aure ƴar uwar mahaifiyarta ba, ko kana aure da ita ka je ka auro ƴar ƙanwata ko ƴar yayarta. Sunna ce ta haramta wannan, Qur'ani bai haramta wannan, bai faɗa ba. Wa tahrimu sa'ir qurbat, da kuma haramcin ragowar qurbat, makusanta, min rida'a, na shayarwa. Qur'ani bai ambace su ba, ya ambaci ne kawai shayarwa. Mace ka sha nonon ta ka koshi, ta shayar da kai, yar uwarta, ƙanwarta, yayarta, ƴaƴanta, duk Qur'ani bai ambata. Kai to akhwatukum min ar-rada'a, shikenan, wa ummahatukum min ar-rada'a, mahaifanku da suka shayar da ku. Ragowar duk sunna ce ta bayyana. A dama nasu alaihi fihi alquran, banda abin da Qur'ani ya ambata, ilhaqan lahunna bil muharramat min an-nasab, dan a riskar da wanda suka haramta a ga mutum na dangantaka. Wa tahrimu kulli dinabin, haka sunna ce ta zo ta haramta duk wata dabba mai fika, mai iya kama dabba ta ci, sunna ce ta haramta cin namanta. Muna da matsala game da sunna. Akwai wasu malamai da suke ganin duk waɗannan makaruhi ne. Yasa a ƙasar Hausa aka bige aka bar mutane suke iya cin dabbobi masu fiƙa, su gafiya, wani ma irin katon ɓeran nan sai ga an ci, wani ma ya cinye mazuru ko gaba riƙa ce yayi makaruhi ne. Kuskure ne. Manzo Allah ya ce kullu zinabin haram, kura haramun ne a ci namanta, kada haramun ne a ci namansa, guza haramun ne a ci namansa, duk mai cin nama, zaki haramun ne, damusa haramun ne, dila haramun ne, kare duk inda yake haramun ne, har na daji dan yana cin nama. Kullu zinabin, in ji manzon Allah sun zama, min siba wa muklabin min at-tayr, duk mai farce ya iya kamo abu ya ci, shi ma haramun ne. Zalɗe haramun ne, hankaka haramun ne, shaho haramun ne, mikiya haramun ne, mujiya haramun ne, jemage, duk waɗannan, duk mai farci da iya ke kama dabba ya ci, shi ma haramun ne. Amma sai aka ce makaruhi ne. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Wa tahlilin maitatil bahar, da halasta mushen teku, wannan sunna ce ta zo da shi. Ni za ga dan Kala Kato sai ya yanka kifi yake ci, ba ga wahala. Wal qada'u bil yamin ma shahid, da hukunci tare da rantsuwa da kuma shaida. Qur'ani ne zo da shi.
Ya samu shaida ɗaya, ana son shaida biyu, sai a ce idan sai a yi hukunci. Sunna ta zo da wannan. Ila ghairi zalika min al-ahkam, zuwa wani wa'annan daga cikin hukunce hukunce allati zadatha sunna anil kitab, wanda sunna ta yi ƙari akan littafin Allah. Kuma Allah ya ce annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim.